Haka 'yan uwa.
Na kirkiro zance, na zo ga 'yan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turika, soyayya kin bani na wakin saka zuciya, shi ne yasa duk ya daɗi ba zan barki ba.
To a jarabawa ta biyu, zan zo har gidanku na baki fulawa.
Gidanmu dai.
Har cikin tsakiyar gidanku kuwa.
Hawa huɗu, falo takwas, ɗakuna 20, masu gadi har mutum 200. Kuma kowannensu da bindiga ko wuƙa. Za ka shigo gidanmu, ka bani fulawa, ka ce kana so na, iye?
Shakka babu. Ba kuma shiga zan yi kamar ɓarawo ba. Ƙofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi. Zan buge masu gadin kamar damusa ɗaya bayan ɗaya.
Za ka iya dukan koma waye, amma kada kowa ya dake ka.
Na yarda da sharaɗinki. Duk wanda ya samu ya iya duka na ko kuma ɗigon jini na ya taɓa ƙasa. Na yarda cewa sanki ya fi ƙarfi na.
Za mu gani.
Za ki gani. Jiya kin kalli shirin wasa.
Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Kabewar kan kabari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwa wa zai je kaurin zomo. Ni na fi ƙarfin yinki, sai dai in yi da jatuminki.
Mai farin idanu ga kwalli, in na ganka raina sai kyalli, sajan kai na sani kabuli, kayi taskama cikin kwali, a dole ne na ganka a na ce haidalin, Umar yoriyo wayo sa.
Soyayya idan sani kamar dai zai fi kyautuwa. Auren tun da ‘yan uwa muke kamar dai zai fi tsaruwa. Gani na haɗin gida kamar dai ya fi kyautuwa.
Yanzu fa mace fa in banda in mace mai tunani ce, mai nutsuwa ce, ko gurgu ta samu, in dai har ya aure ta, to ta zauna.